Akramakallahu, barka.
Barka, sannu.
Wato gashi yanzu haka akan shafukan sada zumunta, wato na réseaux sociaux, ana ta samun cece kuce da ya danganci yadda ake gani akwai har take-take ciki wanda 'yan ƙasar Cote d'Ivoire ke wa 'yan ƙasar Niger, biyo bayan wannan hari da an ka kawo a nan filin sabka da tashin jiragen sama na Diori Hamani. Wato su 'yan ƙasar Cote d'Ivoire suna gani kamar kun san da shugaban ƙasa ta can ya yi bayani inda ya ambato wasu da ake gani kamar suna da hannuwa cikin wannan al'amari da sauran shi. To menene za ku ciya dangance da wannan al'amari da ya biyo baya, ko wani shawarwari ne gare ku zuwa ga 'yan ƙasar Nijar mazauna Cote d'Ivoire da waɗanda ke nan cikin gida Nijar da ma 'yan ƙasashen AES baki ɗaya?
Shukuran, muna gode maka matsayin ɗan jarida. Muna fatan yau muna 2 ga watan 2 shekara 2026. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri da wannan tambayoyi. Na farko dai kuma muna gode ma Allah da Allah ya shishe mu cikin wannan ja'iba da Allah ya kaddara muna. Muna godiya kuma ga sojojinmu da sauran kuma magabatanmu da Allah ya sa wannan al'amari Allah bai sa ya faru ba yadda makiya sun kaso ya tabbata. To wannan abu bai da mamaki, saboda dalilin mi shi shugaban ƙasa da ya zo can ba ma ya ambaci ƙasar Abuja ba ne ko Benin ko ƙasar Faransa, a'a, mutum uku ya ambata. Shi kuma a ƙa'ida adalci, kada ka faɗi maganar da mutum bai faɗi. Shi ya faɗi mutum uku, shirye-shiryen da suka yi, ya ce kuma sun yi shekara kusan guda suna yin shi, amma Allah ya sa sun zo a cikin minti kusan 20 zuwa da abin da ya sama an ɓata wannan shiri nasu. Ya nuna musu kenan abin da sun kai Allah bai ba da sa'a ba. Wannan dole ne ya faɗi haka nan, saboda ina son mutane su bambanta ɗan Abuja maganar da suke yi da ƙyan Nijar. Farko lokacin da wani ya zo shina ɓacin Cani, shina maganganun shi, mu da kanmu mun ka ce kada ƙyan Abuja su mai da ɓaci gare shi, su ƙyale shi. Mu mun san inda manufa abin da ake nufi gare su. Tuni mun kai kiran su, mun ka ce kada wanda san girman Allah ka kuwa shi. To ina son mutane su tantance ka ɓaci Cani daban, a kawo ma ƙasar ka hari daban, saboda wanga hari ne an ka kawo ga ƙasar Nijar gaba ɗaya wanda ya shafi dukkan ɗan Nijar. Mu da kanmu mun ka ce masu ɓacin Cani ya kyau na a ɓace shi, a ci gaba da ɓaci. Mu gare mu alhamdulillah, tunda Cani ya ɓace shi, ya ki zauna lokacin da ba ɓace shi, mun ka ba da izini. Yanzu wanga kuma hari na da an ka kama Nijar ta shahi duka ɗan Nijar. Saboda haka shi kuma da ya zo ya san ga matsayin shi na shugaban ƙasa, wanda cewa babu wani amfani masu wanda a bisa ga nashi, abin da ya sa ya faɗi waɗannan mutane, inda musamman su bai ambaci ƴaƴan Abuja ba, su uku ya faɗa. In an ka faɗi magana kana ganin kamar an yi ma ƙazafi, ƙara za kai ka kai ƙaran mutum wani ya yi min ƙazafi. Shi kuma a bisa doka ta duniya sai a ce a ƙazafi fanni fanni ne kan shi. Ka san dai shugaban ƙasa bai faɗin magana bai da tabbatin ga waɗanda a cikin abin. Nan mu kuma waken Abuja, lalle na ji kamar yadda shi ɗan Nijar wanda ake kira Farfesa Gobe na mai waya wani magana wadda ni gare ni ga matsayin shi na masani, ya ce maƙyan Nijar da a can su kiyaye kansu. Kalimar ku kiyaye kanka da Hausa kuma ka kiyaye arzikinka. Kenan abin da yake nuhin saƙon da zai basuwa gare su a makaranci na mutane kuma sun yi karatu, kamar ya ba da saƙon kenan kada su kula da ƙasarsu, kada su kula da shugaban ƙasarsu, kada su kula da ƴan uwansu da annan cikin Nijar, kada su kula da kowa nasu. Kenan abin da ƴan Abuja za su yi musu, su ƙyale su, su yi magana. Dalilin mi wannan kalma ina son Bube na Maiwa ta ya fassara ta, abin da take nuhi tana da muni. In ɗan ƙasa bai kula da ƙasar shi ba, ban san wanda zai kula mai da ita ba. Na biyu, abin da muke buƙata da cewa a'a, ƴan Nijar ba su jan fitina duk inda suke. Ni shawara da nake ba ƴan Nijar da a can, su yi ƙoƙari ga matsayinsu, su yi ƙoƙarin su yi dose, su tai su kai in ƙungiya ce, in waɗansu na cikin Abuja, su fara kai kotu ɗin Abuja su yi ƙara. Saboda yanzu na gaya musu wannan tun da tun farko mun san da lalle haka za ta zo, da a ɗauki kayan su ne aka yi musu wannan. To amma gabana abun ya faru ba wata duniyar da ake duniyar shari'a ce. Su yi dose, su yi lissahi, su bi use lisa arzikin kowa cikin su. Su yi ƙoƙarin su tabbatar da wallahi ko da ba a yi komi ba yanzu akwai niyya. Duk abin da ka ga mutum ya faɗe shi a baki, to a zuciya akwai shi. Kenan in sun ka zama sun ka sa ƙara, ita wannan ƙungiyar su fara sa ta nan ga kotu Ta garin Abuja, ta ƙasar Abuja, a gani ƙasar Abuja tana bin dokokin ƙasa da ƙasa ko kuma za ta bi ra'ayin sha'anin mai ƙasarsu. Kenan in sun ka bi hanyar doka, in abun na gaban kotu, lokacin nan kira na biyu da za mu yi musu, zamani ya canza, su yi ƙoƙarin mai da dukiyarsu cikin ƙasarsu, su kawo ma'aikatansu. Saboda ko yanzu abin da muke tsoro gare su, duk wannan da ka gane shi, an ka ce duk wanda ya leƙe ɗaki to shigan ɗakin nan za shi. Mun sha ganin duk duniya waɗanda adda arziki, ɗan ƙasa suna baƙin ciki da su. Kenan abin da muke fatan cewa mi suna da hurumi in an kai musu cin mutuncin ƙasarsu, su mai su a mutane daidai da sun kai musu. Qur'ani cewa wa man ibtada alaihim fatadu alaihim mislu ma itada ilaikum. Kai muku aikin da gangan, ku yi mishi aikin da gangan gurgurdun wanda ya muku. Kenan cewa mi ku kiyaye arzikinku da kawunanku, ku bar ƙasarku da ubannanku da kakinnanku, an yi musu walakanci, gobe dariyanku za a yi. Kenan wannan ba shawara ba ce Buba Na Maiwa ba su, na fatan cewa mi shi ba su shawara su tai su bi hanyar doka. Masani na, ya san harkar doka, na san shi kuma ya daɗe cikin harkar information na ba da labari a duniya. Kenan matsayin shi masani ya biɗi turbar da zai aza ƴan Nijar da a Abuja bisa ga hanyar da za su bi. Dokokin ƙasar Abuja ne, dokokin Afirka ne, dokokin ƙasa da ƙasa ne, sai a kai magana gaban shari'a. Shine abin da ni shawarar nake so in ba su, kada su yi wani nace na ba zamanin faɗa ake ba. Kar su tsaya su yi faɗa su, in ƙungiya ta su yi mata dose su sa ta ƙara. Kenan babu wani abun da ɗan Nijar bai san hitina ba. Ɗan Nijar zaman lahiya yake so, amma ba dan kana son zaman lahiya ba za a ɓaci ubanka, a ɓaci uwarka, a ɓaci kakin nanka, a ɓaci zuriyarka, wai a zo a ce maka sai ka je ka nemi mutum gafara, bancin kai an kawa laifi. Mu fa ne aka kama hari. Lokacin nan neman gafara walakanci ne wanda zai biyo wannan. Kenan ina son ƴan Nijar su gane suna da karama a duniya, kada wani ya zo abun nan. Musulmi na, addini bai yadda ba ka zo ka yadda kanka dan kana neman a'a ka arzikin ka shi abun nan, sai da ka samu ƙasa, ka samu uwa, ka samu uba, lokacin nan ka tashi ka tai wata ƙasa, lokacin nan kuma wagga da ka samu in an kace ana walakanta ma ita, da zamo laihi. Annabi sai da ya ce ku kiyaye ƙasarku, ku ba ta girma, ku ba ta daraja. Ya ce babu mutum guda cikin ƙasa da zai aikata alheri ko shari sai uwan nan ta bashi labari, yasa an ka ambaci ƙasa da matsayin uwa. To in ya kasance kun ka kiyaye arzikinku da kawunanku, an ka ci mutuncin uwarku da danginku, mene amfanin arzikin da zai muku? To saboda mu abin da muke ce, shawarar da muke ba su, babu zancen faɗa. In sun ka zan sun ce sai su nemi kuje su yi ƙara, su yi dose, su ai fara da nan kotu ɗin Abuja ɗin, a bisa ƙa'idodi su bi da aboka. A ce a kai ƙara, ba duniya faɗa banki cikin za, saboda mu an kawa laihi kenan, tun da su suna buƙatar mu nemi kuma gafara gare su. Kenan ka bugi mutum kuma ka kace mai jikka, wulakanci ya yawa. Muna son Buba Na Maiwa shi muna gafara, ɗabi'a ce wadda ba mu son aza ƴan Nijar bisa ga hanyar da za ta zamo ta wulakanci, saboda wannan in sun ka ce a'a za su nemi gafara gare su, kamar kenan gobe za a yi musu haɗinsu, za su kunyata. Arziki ko abu ne da ya zan wuce a yake, amma in daraja ka ta riga ta zube, har abada ba ta dawowa. Abin da muke kira gare su, su tafi su yi ƙaran wannan in ƙungiya ce, in ma ƙasar Abuja ce suna da hurumin su yi ƙaranta, tunda babu ƙasar duniyar da wani ɗan ƙasa bai cikinta. Shi yasa Allah ambaci duniya da ya ce a duniya tadawulu ba'aluhu ba'd, ita duniya cuɗanyan juna ce. Yau ka ci kanan, gobe wanga ya ragu, amma ba a yi maka laifi kuma a ce maka a'a kai za ka je ka nemi gafara. A duk duniya babu wanda zai ce ko mishin adalcin mutum, mu ne an ka zo a halaka suwa, kuma lokacin mu zo mu nemi gafara.